Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkamu da wannan sahiya ta Lahadi wadda ta zo 7 ga wannan wata na Nasara. Babu shakka ‘yan uwa masu sauraron mu, sai mu ce barkamu da wannan sahiya. Baya haka nan na Buga TV Niger, Salihu na Buga TV Niger da a can birnin Kano. Babu shakka tambayar da Alhaji Amman Aziyayi gajeren ramen shibika a hika tsawo ka yi su albarka, yana son ya samu cikakken labari na tarihin kokowar mu zuwa Lagos lokacin da Isa Gazaguru ya gingata a can Lagos, wanda muna na a Sokoto aka gayyace mu saboda mu zo mu ci wannan gasa a kakar da shi. To ina, to sai Allah ya sa dai haka bata samu ba. To dalilin haka Alhaji Amma ya ce jama'a suna son su ji ƙarin bayanin nan ƙaƙana aka ƙare a wannan tahiyar. To duka insha Allah za mu yi bayani a cikin wannan lokaci.
Ni ko na gana galma kutun kun bauna na san ila na bakin gano yau mutum ka gwada min girma. Babu ba girma ba, ba girma ni kalisahi ba, na da abu arzikuna.
Haka ne Alhaji Sagalo. Babu shakka wannan lokaci da Isa Gazaguru ke tashi a can birnin Lagos ana ce mai Isa Yaba. To gaskiya wannan lokaci bai wada zuwa ta takobi ba, amma duk wanda ya hita daga ta takobi ya tarda can shi ka gilma shi. To lokacin nan akwai Mansur yaron Sale, shugaban kokowa na Lagos. Ya samu labarin maza suna nan Sokoto sun haɗu. Ya zaka kowa sai da aka tambaye shi irin yadda za shi yi ma Isa, kowa ya faɗi, aka ɗan zazzaɓi waɗanda za su iya yin wani abu. To lokacin nan mu gaskiya ban mu san shi ba, ni dai kaina ban san shi ba gaskiya. Amma dai tana zo mana ana ce mana akwai wani Isa Yaba ya tare hili. To, lokacin nan muka tashi aka zaka aka ɗebe mu mu shidda, aka biya mana kuɗin mota, aka ba mu kuɗaɗen da za mu riƙa. Muka tahi dai cikin tahiya akwai na Wurde, akwai hannun giwa, akwai kwaɗo Alhaji Isuhu, akwai shagiya wuya. Sa'an nan akwai Nuhu Malam. Sa'an nan gani. To daidai ina ganin kwamba dai da aka haɗa mu muka je ka, da muka zo Allah ya sa muka zo ranar Asabar. Yau Lahadi za an kawaye sahiyar Lahadi. Muna nan ranar cikin gida an zo an sabkashe mu. To ba mu san wada an kai ba, sai an ka kawo Isa ya ce shi zo shiga baƙi. Ashe ya zaka ƙidan mu gani ko kayi nawa za shi. Ya zaka ya lisa mu duka ya ba mu hannuwa ya gaishe mu da zuwa, aka ce mana shi na Isa Yaba. Ne ga hannuwan nan sun hi metir 4. Ne ce lalle wanga fa akwai kokowa kau. Lalle gobe ojoran nan fa lalle akwai kokowa. Wanga fa yaro ba na ƙwarai na ba, ban ga alamun alheri ba. To.
Mana gadawa dan ni ko na gana galma kutun kun bauna na san ila na bakin gano yau mutum ka gwada min girma. Babu ba girma ba, ba girma ni kalisahi ba, na da sauran arzikuna.
To lokacin da muka isa sahiya ta waye, Aka zo da maraice aka hito wurin wannan kokowa. Da aka zaka muna nan mun tuɓe, shi ma Isan ya hito. Ya zaka wai abin mamaki, ya ce shi bai kokowa da kowa sai baƙin da an ka kawo don shi. Ya zo cikin hili ya ɗebe kaya ya ɗarma. Ya ce wa ba shi hita duka sai ya samu mai kasai cikin baƙin da an ka kawo. Mu shidda. Aka zaka abuwa da ka san bauta Allah, ila dole wai sai an yi. Kai, an ka zaka ni ce to na wuri da tun da kai suka kaka ci. Kai suka kaka ci, ka tahi ka yi a gani saboda kowa sai a ga kamu ne. Ina na wurde da ya zo ina samu cin suka, ba sai hankaɗe na wurde ba ya yi mai yankan shibci. Na wurde ya taso mun ce na wurde a kajiyo shi, ya ce tai ka jiyo ma kanka. Bai ba mu labarin ƙwarai ba, ya ce mu tai mu jiyo ma kanunmu. To, sannan na ni ce to kai hannun giwa, hannun nan naka fa in ka riƙe shi bai hita, ka tahi. Hannun giwa da ya tahi in gaya maka ina ɗa hannun da ya riƙe, ina samu riƙe shi da ya zakuɗe maka Isa, Isa da ya zakuɗe maka hannun giwa, wadda ma an kai mai ba a gani ba. Shi kenan sai ni ce to Sani Kuba, Sani Kuba ka tai ka sa mai kele, wadda za a iya gane kokuwa tai. Sani Kuba ya zo ya ɗan gama hannu, cikin gama hannun nan dai da Sani Kuba ya yi cikin nan ya rikice shi ya juye shi. Kuma ya ce ba shi hita duk sai ya gama da mu duka. Kai ni ce ana nan an ka ce to kwaɗo Alhaji Isuhu ya shiga na huɗu ya gama da shi. Sa'an nan ni ce to Shegiyawo ya kai, yanzu sai ka shiga tun da yaƙi dai ya saka kai. Kuma wallahi bai ta amsa kuɗi ba, ‘yar kare kuwa ɗaya akai, da wanga ya ƙare wanga shi tahi, da wanga ya ƙare wanga shi tahi, bane yawo ɗaya shi kai. Lokacin da Shegiyawo ya tafi ina ganin fa shi Shegiyawo ya ba cigalin Shegiyawo ya ce ba cigal ya ci, sai da ya miƙe ya narkike maka Shegiyawo ya sai da an ka takasai. Na shidda na ni na an ka ce mini nice a nice ba a zama a ce ba a iri ko shibika aka yi nice ana raga iri. Nice wallahi ni kan sai na yi gyara ne, sai na yi roƙo Allah ga ne ban zakkuwa in faɗa wanga abu. Ina nice mai nice musu ni ba haka nan na nika haraka ta ba, sai na yi roƙo Allah.
Sale barka kyauta Alhaji Rabi na Alhaji Sanin Tida. Sale barka kyauta Alhaji.
Jama'a masu sauraron mu, yanzu dai da yaƙi ya kai garan sati ya kai, ya zaka ya yi tsaye cikin hili ya ce ina sauran baƙin nan da sun ka rage, wanda ya ce sai ya roƙa Allah mai dala'ilu shi na hika jira da shi zai farawa. Nice in dai dan ni kayo shiri, nice abin da ya kamata a yi gami ne ban samai ba, da haka ban yi. Eh, ai ba dole na ba sai na kama, tunda dai ba a zakkuwa mutum babu abin hitowa rijiya ka tai ka faɗa rijiya babu abin ja. Kai nice ban yi. Sa'an nan Mansur mai tama zaka ya ce yanzu kuɗi ne, kuɗinsu tun da dai an ɗauko ni don yaƙi. Nice ba namiji kake ba kai ba ka tahiya, ai kokowa ka kai. Nice kahin ka bi ɗoma mi hana ka kasai. Nice to ba ai, ba ni in dai da ni na za a yi, nice na rantse da Allah ba a yi.
Za haka nan ka ban ga mai zakkuwa ya sani ba, nace ai namiji kake. Magana banza nace ta 'yan sanda. Kawai ka za ka ce wai a nace kuɗin kanwa, nace sun ci tun da mun zaka. To kun ji ƙarshen kokowa da muka yi. Isa ni kan ban samu yi ba da shi bale in zaka in haɗuwa da hike. Ana nan dai ka gani ka Allah da iko ne ya zaka an kai kokowar dosa da shiya nan gaskiya bai samu wuciya wannan lokaci ba, sai da aka koma ya samu ya zo da magara da ya ci takobi. Amma cin takobin Bala Haruna na Doso babu shakka can daga Isa fara zuwa. Sai dai in mun taɓa ya ƙara bayani, amma ina tsammanin nan ne farkon shiga shi. Su da su Ali ƙyallar su ko sun kai mai. Ina fatan masu sauraron mu daɗa kun gamsu da wannan tambaya da Alhaji Amma Azi ya yi a cikin wannan group.